Domin wallahi wallahi billahi azimu na rantse da Allah da ka zo ka dinga wannan propaganda akan naira 50,000 da furfurarka da darajarka da mutuncinka, na rantse da Allah zan baka naira 100,000 domin in kare wannan mutuncin furfurar taka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a girmama ko arne idan iya da ita. A matsayinka na wanda ka saki layi ka bar layi, wallahi zan dinga baka naira 100,000 duk wata akan kare wannan mutuncin furfurar ta jikinka. Mai magana Comrade Muhammad Tasiu dan baban Gawuna, mai tsalle da burburwa wajen kare muhibbar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ko kuma ka ce sojan kundin bala na jam'iyyar APC wajen tsage gaskiya da gaskiyarta.
Duk wannan mukaman kai ka naɗa kanka ko kwa jam'iyyar ce ta?
Wallahi jama'a ne suka naɗa ni.
To dan baba, me kake so ka ce yau dangane da kare muhibbar ta Dr.
Domin
Nasiru Yusuf Gawuna?
yau na zo da bututuwa, kusan za ka ganni wani na yi collapse haka. Domin ganin yadda wasu suka yi irin mummunan ƙarshe na siyasa, yadda ba su gama da siyasa lafiya ba. Kamar yadda ake cewa ana so a gama da duniya lafiya, akwai waɗanda su ko ba su gama da siyasa lafiya ba.
Su waye waɗannan?
Akwai wani mutum da yake kirari wai shi amini ne na Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wai shi kaza ne na Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda yake duk al'ummar jihar Kano tana addu'a Allah Ubangiji kar ka sa mutum ya mummunan ƙarshe na siyasa irin mummunan ƙarshen da wannan mutum ka zo kai irin na siyasa. Domin wannan abubuwan da kake yi, domin ana ɗan ɗaukan wani ɗan abu ana baka, kake zuwa kake yin sa, kake zuwa kake kyalla ƙaryar da ko ɗan da ka haifa a cikinka ya san kai kazibi ne, ko ɗan da ka haife shi ya san abin da kake faɗa ƙarya ne.
Dan baba, kurman baki kake, ba mu san waye mutumin ba.
Wannan mutum ƙiri-ƙiri ya zo shi ya kalli idon duniya, ya zo yake ambata mutane wai Gawuna ya buɗe restaurants. So wannan magana da ya faɗa ta tayarwa da mutane hankali, tashin hankali da ƙiri-ƙiri ya mutum haka da siffa irin wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ko ta arne ce ka girmama ta, siffa ta furfura da siffa ta shekaru, a ce kai da furfurar da take jikinka ma baka san darajar ta ba, baka san darajar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wannan furfurar ba, baka iya ka daraja ta ka mutunta ta ka kalli ƴaƴanka ba, ka zo ka zauna ka dinga gaya wa duniya kai ba ɗan fim ba, kai ba maroƙi ba, amma kayi abin da ɗan fim da maroƙi ma ba za su yi wannan ba. Ko ɗan fim da zai zo ya ƙarya a da furfura ai sai ta yake ta ƙarya ce, zuwa yake ɗan goggoga abubuwa ya zo yi. Amma kai a matsayinka na wanda kake da furfura da Allah ya halicce ka da ita, ka zo duniya da ita, har Allah ya ite maka muke kallon cewa kayi wani girma da ya kamata a ce mu yaran 'yan siyasa sai dai mu dinga koyi daga gare ku. Amma kai a yanzu ba wani ɗan siyasa matashi da zai so ya mummunan ƙarshe irin na siyasa irin ka, wanda yake ko ɗanka wallahi yanzu ko ɗansa yanzu a gurinsa sunan babansa ɗan jagaliyar siyasa.
Dan baba, batu ne na ra'ayi fa.
Me ɗan jagaliyar siyasa? Duk mutumin da bai ƙaurace da yin ƙarya ba ya girma, Alhaji, to me ya rage masa?
Shin abubuwan da ya faɗa ba daidai ba ne, ba haka yake ba?
So mu ai farko kai ma ka san ba daidai ba ne ba. Magana ta farko ba ya Gawuna ya buɗe restaurants, wanda yake ɗan da ya haifa ma ko jariri ne ya san ƙarya, ko da yake na masa uzuri. Irin gidaje ya taso irin gidajenmu na talakawa, baya iya gane dining area da kuma gidan abinci. So na masa wannan kallon na cewa akwai shubha ta tasowa a cikin talauci, wanda yake har talaucin yakan iya sa mutum ya kasa gane annabi ya faku, har ya iya gane cewa ni'ima ce Allah yi wa mutum shi ita, ya zo ya aje dining table a dinga cin abinci. To sai ya dinga kallon abin a gidan, tun da bai saba gani a gida ba sai dai ya gani a gidajen abinci da sauransu. Sannan wannan mutumin ka ƙara zuwa ka zauna a gidan rediyo, ka shiga hurumin Allah, ka shiga hurumin Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ce ni kaɗai na san tsakaniya da bawa. Kai rantsuwa da Allah. Na farko ka nuna wa duniya kai baka tsoron Allah, ka nuna wa duniya baka mutunta Allah. Me baka tsoron Allah, baka mutunta Allah, har ka iya yanko ƙarya kuma kai rantsuwa akan ta, kuma da girma da siffa da dattaku wanda yake a duk duniya ko hotonka aka nuna an san cewa kai babban mutum ne. Amma ka ce wai ka rantse da Allah, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna wai Abba ya fi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna tsoron Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kaga wai magana kake wacce take babu tawaru a ciki. Ranar da kai wannan maganganun wallahi da je comment section fita ne a guji, saboda yara ƙananu ne suke zuwa suna cewa a zo a ga wani ya sha ƙwaya. Saboda abin da kai dole sai dai dan ƙwaya ne da iya wannan abin gaskiya. Amma mutum reasonable person da ya san abin da yake, wala ba zai iya zuwa ya yi wannan kirimbar ya kalli mutane wai ce wai billahi azim wani ya fi wani tsoron Allah. Yaushe ka san shi? Yaushe ka san tsakanin wancan da Allah? Yaushe ka san tsakanin wancan da Allah? Allah subhanahu wataala shi ya san abin da yake. To ai ni ko ni da nake yaro ƙarami, Dan cikin ka ba zan zo in wannan tumakiyar in yi wannan tumbelan ba. In nuna wa duniya ya sassan darasar da darajata da mutuntakata. So wannan abin da ka zo kai kanka ka wulaƙanta, wanda yake 'ya'yanka in suka gani za su yi tar. In dai har ka kai su fa islamiyya, sun yi islamiyya. In har sun yi islamiyya kenan. In kuma su ma ba su yi islamiyya ba, lallai su gane ubansa akan layin da yake ba.
Dan Baba, ka kautar da batu na damar 'yancin faɗar albarkacin baka da kundin tsarin mulkin ƙasa ya bayar kenan.
To ai Alaji komai kankantar ka, ai abin da ake magana shi hankali shine mizani. Me hankali? Ka iya bambance abu mai kyau, ka iya bambance mara kyau. Duk adawar siyasa da za ka yi, an baka dama ka zo ka faɗi yancin bakinka, amma kuma ka zo ka dinga shiga hurumin Allah, siyasa ta halaka ka kenan. Har ka iya rantsuwa da Allah subhanahu wata'ala da tsufanka da mutuncinka, shekaru sun gangaro, ka gangaro wani kadami da cewa ana maka kallon cewa a yanzu za a iya kallon ka a matsayin uba, amma ka zo ka zauna ka dinga wannan tumakiyar, kana waɗannan abubuwan. Yara ƙananu suna shigowa comment section suna cewa ƙwaya ka sha, kuma in ka duba yadda kake wani haka haka, ai za a ce ƙwayar ka sha, saboda yanayin abin da kake yi din ma ba za a iya cewa abu ne da ya shafi hankali ba.
Yadda da yake kare ɓangaren sa ya muku ciwo Dan Baba.
Ba wai kare ɓangare ba ne, ya za ka yi magana kare ɓangare? Ya shiga yana yi wa Allah hisabi, iya cewa wani ya fi wani tsoron Allah. Kaga an jima zai gaya maka dan wuta, zai gaya ma dan aljanna kenan. To kaga wannan mutumin gaskiya ko da akwai ilimi, to an samu matsala, ba yar karamar matsala ba, an koshi. Amma dai a dai wannan system din babu wadataccen tauhidi da miƙa daga wuya ga Allah. Sannan wannan mutumin ka ƙara zuwa ka zauna, hau ce ta jaka jalala ce, ko kuma hau ka san an ce mugu baya cika mugu yau kansa mugunta. Haka shi mai cin mutunci baya cin mutunci sai ya ciwo kansa mutunci da kansa ya cika mai cin mutunci. Wallahi ban taɓa tunanin wannan mutumin za ka zo ka yi kanka tsirara tsindir irin ta siyasa ba, sai da ka zo kai wannan kirimɓar. Ko yaro ƙarami a Kano in ka tambaye shi Gawuna, shin Gawuna me asalinsa, zai ce maka jikan Shehu Hassan ne. Gawuna in ka tambayi ƴan uwansa ga su nan a gari, Gawuna ɗan dangi ne, ɗan asali ne, yana da yayye, yana da ƙanne. In zan lissafa ma ƙannansa ba za su irgu ba, in zan lissafa ma yayyansa ba za su irgu ba. Yayyansa zuwa ƙannansa 'yan gidansu Gawuna waɗanda duniya take alfahari da su ba za su irgu ba. Yanzu ka ɗauki Dr. Sayyid, ƙani ne a gun Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, likita ne, shahararren likita wanda duniya tana alfahari da shi. Yanzu ka ɗauki Anti Zara'u, 'yar uwarsa ce. Yanzu ka ɗauki irin Mansur, ɗan uwansa ne, ɗan gwagwarmaya ne, kowa ya san shi a jihar Kano. In dai har siyasa kake, in an kira Mansur ka san shi. Yanzu kalli Anti Mariya, ita ma 'yar uwar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna baka buƙatar ma wai ka tafi neman asalinsa, domin shi kaɗai da ɗan takara tilan da in ka kalle shi ma shi ya siffanti ne da siffar gidansu ta tsoron Allah. Kakansa idan da mutunci da mutuntawa, in an kirawo kakansa ma sunansa sai mun ce radiyallahu anhu, domin hidimar da yawa addinin musulunci, irin yadda ya hidimta wa addinin musulunci. Har kake iya burɗe baki wai ka ce wai ba a san daga inda yake ba. To daga inda yake, daga aikin alkhairi yake, kowa ya riga ya sani. To amma kafin kai wannan abin iya da kyau, ba wai ca za ka wai ka haɗa Abba da Gawuna wai ka ce wai asali ba. A'a, ca za ka yi ni wane a matsayina na wane, ɗan wane, jikan wane, yayan wane, ƙanin wane, na fi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna asali. To shine ka burge mu. Amma dan yanzu ka kalle ni yanzu ka ce min Dan Baba sarkin Kano ya fi ka asali, zan ce a guje ma kuwa, tunda su aka sani a gari. Amma idan da ta kai min Dan Baba na fi ka asali, a nan za ka ji menene asalin Dan Baba. A nan ne zan nuna maka na fi ka asali. A nan ne zan nuna maka kai ba ɗan asali ba ne kamar ni. So na haka ba za ka ɗauko wani mutum wai ka haɗa shi da wani, a'a, kai za ka zauna tun da ka iya zance, sai ka zauna ka ce ni wane wane na fi Gawuna asali, sai ka ji raddi, sai mu zo mu faɗi ɗan waye kai, mu faɗi me babanka ya zo yi gari, mu faɗi me kakanka ya zo yi gari, me ƴan uwanka suka zo yi gari. Wallahi Allah wanda yake wannan maganar, na maka wannan rantsuwar, ka kawo min ɗan uwansa, yayansa ko ƙaninsa, wallahi ba za ka samu ba. Saboda mutum ne wanda yake shi ma ba a san daga ma inda yake ba.
A zuri'arsa shi kaɗai ne kenan?
A da kake wannan magana, mutum ba a san inda yake ba. Yanzu ka ce masa kowa ai tawari a jihar Kano, Allah sai dai da shi da 'ya'yansa su zuba hannu a kasi tarin tuma kuka. Saboda ina za a kai su? Ina za ka kai su? So da haka duk wannan abu da yake zuwa yake magana, ka san in abu yana cinka, abu yana damun ka, kallo kake kowa ma haka ne. Kuma wanda ka zo kake kare muhibbarsa, kake iya kallon wani ka ce wai wani bayi da kaza, wani yafi wani kaza, shi ma ai ba dan gwala ba ne. Ka je ka tambaya ka ji a ina aka haife shi, Shi da zai ji ka kai wannan magana zai ce kai shiru kan allura ta tono garma. Da ka zo kake wannan magana, kuma shi wanda ka zo kake karewar kake wannan maganar kake cewa dan malamai ne, inda a ce ya yarda da shi dan malamai ne, ai ba za a haɗa kai da shi a ci mutuncin malamai ba. Me zagin malamai ba zai zauna da shi ba. Kuma wanda kake karewar da ya yarda cewa dan sarakai ne, ba zai yarda ya tafi gurin mutumin da yake cin zarafin sarakai ba. Da ba zai yarda a haɗa kai da shi a ci mutuncin masarauta ba. Da ba zai yarda a haɗa kai da shi a wulaƙanta sarakuna ba. Saboda haka wannan magana da kake yi, jama'a suna kallon ka, duniya tana ganin ka, ba fa kai kaɗai kake kunna a gidanka ka kalla ba, duniya ce take kallo take kalla. Saboda haka duk wannan abin da ka zo kake cacace cacace cacace, ya kamata a dinga sara ana duban gatari. Ka duba ka kalli kanka ka ga mutuwa ta baɗa ma gishiri. Shekarun ka nawa? Amma a ce har yanzu baka wadu da zuhudu ba. A ce yau dan an ɗauki SA ta 50,000 an maka, ka zo ka dinga wannan alabudin, ka dinga wannan rashin mutuncin a gari, ka dinga wannan tumbelan. To wallahi azimu ka aje wannan tumbelan ka koma gida, ni zan dinga baka naira 100,000 duk wata. Wallahi zan dinga baka 100,000 in dai akan wannan 50,000 din zaka dinga wannan tumakiyar, ana turo ka kana kallon mutane yan asali yan dangi, kana cewa ƙarya ne, ba su da dangi ba su da asali, to zaka tono kanka abin da baka tunani. Domin wallahi wallahi billahi azimu na rantse da Allah, da ka zo ka dinga wannan propaganda akan naira 50,000 da furfurarka da darajarka da mutuncinka, na rantse da Allah zan baka naira 100,000 domin in kare wannan mutuncin furfurar taka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a girmama ko arne idan iya da ita. A matsayinka na wanda ka saki layi ka bar layi, wallahi zan dinga baka naira 100,000 duk wata akan kare wannan mutuncin furfurar ta jikinka.